Wanda suke da mukami an ɗauke su, ana intimidating ɗinsu, ana zazzare musu ido, ana musu ƙarerayi cewa ba za a yi zaɓe ba, za a rubuta sunayensu ne. Su kuma da yake sabon yanka ne, hankalinsu ya tashi, suka tattara ina su ina su suka tafi. Amma ni ina so in tabbatar maka su ne suka tafi, ba mabiyansu ba. Mabiyansu suna nan intact, kuma da yardan Allah in muka gama convention ɗinmu za a gani shin PDP na nan ko ba ta.
To amma wani zai ce wannan ba ya nuna cewa irin kun wato kun rikice ba, saboda kalaman ma shi gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da yake cewa kaso 95% na mutanen jihar Kaduna 'yan APC ne kawai, kaso 5 kaɗai suka bar muku.
Mutane su daina ruɗan kansu. Gwamna ya faɗi ra'ayin shi, mun ji, Allah ya kai mu.
To tunda na ya faɗi nashi ra'ayin, ya ce ko ku fahimtar kaso 95 na mutanen jihar Kaduna 'yan APC ne, ku kaso nawa ne kuke ganin 'yan APC a jihar Kaduna da ma mambobin ku?
Yanayi da lokaci zai ba da, in akwai APC za a gani, in babu ma za a gani.
Amma wannan ba ya nuna cewa ku a PDP kuna cikin ruɗu ba, saboda ba ku san ko mutane nawa ba ne ba, su kuma APC gwamna har ya bincike ya gano cewa mutane 90 kaso 95 na.
To Meye yardstick ɗin da ya amfani na samun kashi 95? Mutane ne an bar su cikin yunwa da talauci, da an zo an zaga musu da ɗan taro sisi za su kada su je su bi su karɓa. Amma ai ranar wanka ba ɓoyin cibi.
Jam'iyyar APC ta shigo jihar Kaduna ta muku ɗiba sosai, kamar ya kuka ji da waɗannan mutane da jam'iyyar APC ta ɗiba daga cikin jam'iyyar ku ta PDP?
To har yanzu akwai 'yan jam'iyyar PDP ne da za a ɗiba? Ka manta kwanakin baya gwamna ya ce babu PDP a jihar Kaduna? To wannan taron da suka yi sai na ji an ce an samu kashi 95 daga cikin 'yan jam'iyyar PDP. Ni ina so in tabbatar maka, Malam Zaharaddin, wannan kiraye-kiraye ne kuma kiran lamba ce. PDP na nan daram da gindinta a jihar Kaduna, ba abin da ya shafe ta. Wanda suke da mukami an ɗauke su, ana intimidating ɗinsu, ana zazzare musu ido, ana musu ƙarerayi cewa ba za a yi zaɓe ba, za a rubuta sunayensu ne. Su kuma da yake sabon yanka ne, hankalinsu ya tashi, suka tattara ina su ina su suka tafi. Amma ni ina so in tabbatar maka su ne suka tafi, ba mabiyansu ba. Mabiyansu suna nan intact, kuma da yardan Allah in muka gama convention ɗinmu za a gani shin PDP na nan ko ba ta.
To amma wani zai ce wannan ba ya nuna cewa irin kun wato kun rikice ba, saboda kalaman ma shi gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani da yake cewa kaso 95% na mutanen jihar Kaduna 'yan APC ne kawai, kaso 5 kaɗai suka bar muku da sauran 'yan adawa ma misali.
To da haka ne aka kasa yin zaɓen ƙananan hukumomi a jihar Kaduna? An zo zaɓen ƙananan hukumomi ya gagara. An fara rarraba kaya a wasu wurare, aka je jami'an zaɓe ta jihar Kaduna tana karanta sakamako. Ana zaɓe ana karanta sakamako. Wannan shine nasaran? Ni ina so in tabbatar maka mutane su daina ruɗan kansu. Gwamna ya faɗi ra'ayin shi, mun ji, Allah ya kai mu.
To tunda na ya faɗi nashi ra'ayin, ya ce ko ku fahimtar kaso 95 na mutanen jihar Kaduna 'yan APC ne, ku kaso nawa ne kuke ganin 'yan APC a jihar Kaduna da ma mambobin ku?
Yanayi da lokaci zai ba da, in akwai APC za a gani, in babu ma za a gani.
Amma wannan ba ya nuna cewa ku a PDP kuna cikin ruɗu ba, saboda ba ku san ko mutane nawa ba ne ba, su kuma APC gwamna har ya bincike ya gano cewa mutane 90 kaso 95 na.
To Meye yardstick ɗin da ya amfani na samun kashi 95? Mutane ne an bar su cikin yunwa da talauci, da an zo an zaga musu da ɗan taro sisi za su kada su je su bi su karɓa. Amma ai ranar wanka ba ɓoyin cibi, kuma inda ba ƙasa nan ake gadaman kokuwa. Idan yanayi ya zo na zaɓuɓɓuka za mu gani a ƙasa. Ina so in tabbatar maka ba wa'innan mutanen da aka matsa musu suka bar PDP ba. Mu ma ba a bar mu ba, ana nan ana mana ƙwaƙule-ƙwaƙule, ana cewa za a fara bin mu, ko dai mu biyo ko kuma a fara haɗa mu da jami'an faran kaya ko kuma na EFCC don a tabbatar Mun karaya, mun haƙura da wannan. To a baya ma sun yi.
Kamar zargin da kuke su 'yan majalisar dokoki na tarayya da na jihohi da na jihar ta Kaduna da suka ajiye jam'iyyar ku suka shiga APC, tirsasa su aka yi haka misali, zargin ku kenan?
Ai ya wuce zargi tunda sun gaya mana. Mu kuma ba za mu matsa wa mutum ba. Kamar yadda nake gaya maka, ba su kaɗai ake ma ba 'yan majalisun, akwai manya na jam'iyyarmu na PDP a sama da ake musu leƙe-leƙe, har da ni ɗin nan. Kuma mun zura ido mu gani.
Amma misali kai a matsayinka na ɗan takarar gwamna a zaɓen da ya gabata, ka an yi maka tayin ka bar PDP ka shigo APC misali, ko dai zargi ne dai kake?
Ya wuce zargi. Akwai abokanmu manya wanda suke tare da gwamnati a sama suna ba mu shawara mu dawo a tafi. Ita ko siyasa ra'ayi ce. Duk wanda kaga yana wannan leƙe-leƙe shi ya san abin da ya leƙo ko kuma abin da ke biyo shi. Amma muna nan a PDP kuma da yardan Allah PDP za mu yi.
To wani zai ce kamar waɗannan kalamai kuna yin su ne saboda raɗaɗin ficewar 'yan majalisar dokokin nan, ana cewa kamar yanzu a majalisar dokoki ta jihar Kaduna kujeru 26 'yan jam'iyyar APC ne, ko kuma an bakku da kaɗan. Haka ma a tarayya 'yan majalisar wakilai guda shida ne suka shiga APC a baya-bayan nan. Wani ba zai ce kawai jam'iyyar PDP ta zama ƙwarangwal shi yasa kuke faɗin waɗannan?
Dan mutum ɗaya ya tafi sai kuma a ce hankalinmu zai tashi? Ai mun zaga.
Amma ranka daɗe, kamar wasu za su ce 'yan majalisa ne daban-daban, gashi can haka daban ba mutane.
A'a, to amma ba masu riƙe da madafan iko ba ne? To, ai duk inda ka samu irin wannan ruwa bai tsami banza. Ni dai ina so in tabbatar maka a tafiyar nasu ba inda muka samu rauni da za a ce za mu girgizu. Mutanenmu na nan a PDP, kuma kamar yadda na gaya maka Malam Zaharaddin, za ka zo ka gane ma idonka. Amma PDP na nan, ba daɗi a ce mutane kuna tare da su sun bar jam'iyya. Duk inda ka ji wannan ba za ka ji da daɗi ba. Amma abin da ya sa ba mu damu ba sosai saboda su masu madafan iko ne suka tafi. Amma jama'an da suka zaɓe su suna nan suna Allah wadai.
To kamar ku yanzu misali a PDP da kuka tsaya haka, wani zai ce to idan ma sun tsaya a PDP sun tsaya tare da ku, kamar me za ku amfana mutanen jihar Kaduna?
Ka yarda dai cewa siyasa ra'ayi ce.
Haka jama'a suka gani.
Siyasa duk inda kaga ɗan siyasa yana zaune, ina so in tabbatar maka yana da abin da yake yi. Ba wai yana zaune a siyasa ba ne ya ɗauke ta a sana'a. A PDP mun saba da wannan gwagwarmayan, a haka muke, kuma da yardan Allah haka za mu ɗora. Ina so in tabbatar maka a cikinsu da suke yi tare da gwamnatin masu wanda ake ɗan dangwala ma, muna mu'amala da wasu, muna kuma tattaunawa, muna jujjuya abubuwan da ke faruwa a cikin APC tare da su, wanda wani abu ne ni da ya kamata jama'a ma su sani. Anna alhamdulillahi ba za mu daina jujjuya abubuwan da su ba, muna gane ma kanmu mafita.
Kamar misali abin da kake cewa kun tura wasu cikin APC domin su samo ku bayanan sirri kenan ko kuwa?
Ha, muna ma tare da su, ya wuce ma turo mazaɓan sirri.
Amma wannan ba za a zargin kuna nema ku haɗa husuma ba a jam'iyyar da take ba taku ba misali, kawai ku abin nan ku haɗa su rigima?
To ai kun ga haka a baya kaɗan nan, kuma nan gaba kaɗan za ku gani.
Me kenan?
Abin da muke samu na rahotannin nasu.
To yanzu kamar ficewar waɗannan jigajigai na 'yan jam'iyyar PDP, ya za ku cike wannan gurbi da suka bari?
Ina so in tabbatar maka idan ruwa ya lafa, mutanen da za ka ga suna dawowa suna zuwa da tunanin su samu wannan madafu suna da yawa, ba mu san ma yadda za mu yi da su ba. A halin yanzu jama'an da ke da ra'ayin PDP, ka bari mu gama convention ɗinmu lafiya cikin rahamar Ubangiji ka gani. Za mu karɓi mutane sahu-sahu.
Kuma misali ba irin na wanda ake zargin 'yan siyasa suke haɗawa ba, a wanki 'yan siyasa a tara mutane a ɗauko kuɗi a ba su, ba irin wannan za ku yi ba, ku ɗauko daga wasu jihohi ma misali.
Allah ya kiyashe mu. Ai daɗewa a bauta 'yanci. Wanda suke yin wannan ake ganin kaman mutane ne ke komawa, masu madafan iko ne. Mun gani har an ce ma ana da kashi, an kwashi kashi 95 daga PDP.
Amma ba ku tunanin ko dattako da shugabanci na gari ne na gwamna mai ci Sanata Uba Sani ya sa suka ce kai, wannan adawa da muke ba ta da amfani, bari mu je mu kama domin ci gaban jihar Kaduna?
In ana aiki baje-baje, al'umman jihar Kaduna sun sani.
In ana kuma yin abin da aka ga ya dace da yanayi ne, shi ma jama'a sun sani. Amma akwai ranar raba aya da tsakuwa.
DW Hausa Hausa Hausa.